Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Rikicin PDP: Atiku ya ɗauki babban mataki bayan zaman sulhu na ƙarshe da Wike G5. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labarai. Abubuwa sun sake rikirkicewa tsakanin Atiku Abubakar da tawagar Wike, wato G5, waɗanda suke takun saƙa a shugabancin PDP. Bayanai sun nuna cewa Atiku ya yanke shawarar ci gaba da harkokinsa ba tare da goyon bayan G5 ba gabanin zaɓen 2023. Majiya ta ce Atiku ya maye gurbin Gwamna Makinde na Oyo da Gwamna Adeleke a matsayin coordinator Kudu maso Yamma. Wasu majiyoyi masu alaƙa da zaman sulhu tsakanin Atiku Abubakar da tawagar Gaskiya, wato G5, sun bayyana cewa ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar PDP ya ci gaba da shirin tunkarar zaɓe na 2023. Ɗaya daga cikin majiyoyin da ta samu zantawa da jaridar The Nation ranar Lahadi 18 ga watan Disamba 2022 tare da tuni Atiku ya fara ɗaukar matakai a kwamitin kamfen na PDP. Ta ce Atiku Abubakar ya maye gurbin Gwamna Seyi Makinde na jihar Oyo da Gwamna Ademola Adeleke na jihar Osun a matsayin coordinator kamfen na shiyar Kudu maso Yamma. A cewar majiyar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa ya yanke hakan ne bayan zaman sulhu da aka yi tsakanin da gwamnonin G5 a Fatakwal, babban birnin jihar Rivers. An ce zaman, wanda ake ganin shine na ƙarshe, ya gudana ne a gidan Gwamna Wike da ke Fatakwal, kuma Atiku ya samu wakilcin Gwamna Adamawa Ahmad Fintiri. Dole Ayu ya yi murabus, G5 na nan kan bakarsu. A wurin taron, Gwamnan Wike ya jaddada cewa sauke Ayu daga shugabancin PDP ne kaɗai sharaɗin da zai sa mu goyi bayan burin Atiku na zama shugaban ƙasar Najeriya a shekara ta 2023. Gwamnonin G5 sun kafe kan matsayarsu duk da roƙon da Gwamnan Fintiri ya masu su yi haƙuri a matsayin a matsa gaba kuma a maida hankali wurin taimakawa Atiku ya lashe zaɓe. Majiyar ta ce kowane ɓangare tsakanin wakilan Atiku da na G5 sun san cewa wannan ne zaman sulhu na ƙarshe na nufin lalubo bakin zaren da ɗinke ɓarakar da take cikin gida. Abu ɗaya da Fintiri ya iya tabbatarwa a madadin Atiku Abubakar shine gwamnonin guda biyar su yi haƙuri su jira har sai ɗan takarar shugaban ƙasa ya samu nasarar samun, sannan Ayu ya yi murabus daga kujerarsa. To jama'a, duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da wannan tasha ko da wani lokaci domin kawo muku shirye-shirye masu nagarta. Kada ku manta ku yi mana subscribe kuma ku danna mana alamun ƙararrawa. A huta lafiya.